Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi za mu ci gaba akan wayar da kai game da cututtuka da suke damun al'umma domin a fahimce su, domin samun maganin su cikin sauƙi. Har kullum ina faɗa muku cewa duk cutar da ba a santa ba zai yi wahala a magance ta. Wannan yasa na ɗauki salon wayar da kai da kawo karatuttuka game da yadda mutum zai fahimci larurarsa, ma'ana ka zama dai likita da kanka domin ka san abin da ke damunka, domin kar ka je ka dinga magani daban cuta daban. A to alhamdulillah, a yau abin da muke so mu yi magana da shi akan shi shine akan yadda aljana take auren mutum ko ta auri mace ta sanadiyan istimna'i. So alhamdulillah, istimna'i dai kun ga mun dai ta bidiyo wannan kusan kashi na 8 ne akan game da istimna'i, domin kuwa wannan matsalar ta zama ruwan dare. Duk abin da ya yawa a cikin al'umma, to in ana so a kawo gyara a ciki, to dole a fito da aibinsa da kuma cututtuka da yake sabbaba wa mutane. So alhamdulillah, duk da mun samu tambaya daga cikin masu tambaya, shin wai aljana tana iya auren mutum sanadiyan istimna'i? To wannan sai muka ga ai topic ne ma mai zaman kansa, matsala ce ma'ana mai faɗi, yadda mutum zai fahimci matsalar da ke damunsa domin a magance ta. So junnu na auren mutum wanda ake kira junnul ashik ko kuma ashika. Ashik shi ke auren mace, haka ashika ta auri kuma namiji sanadiyan istimna'i. Inda za ka san istimna'i ba shi da kyau, sai ka ɓuya za ka aikata shi, saɓanin a ce wannan matarka ce, iyalinka ce da Allah ya halasta maka ka kasance tare da ita. Wani har ya kai ga wasu za ka samu mace tana da shekara 40, 45 tana aikatawa, sanadiyan me? Wannan ashik ɗin ya riga ya zo ya aure ta. Inda za a fahimci ashik ya riga ya auri mutum idan yana aikata istimna'i, farko wasu sukan yi istimna'i a banɗaki. Banɗaki kowa ya sani da hadisai sun tabbatar mana guri ne na shedanu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya karantar da addu'a kafin ka shige shi, sai ka nemi daga tsari daga wajen Allah madaukakin sarki daga shedanu, ma'ana junnu, aljannu da suke wajen masai, domin mafi aksari akwai shedanu wanda suke zaune a guri mai kazamta, ko da bola ce a gidanka akwai shedanu na bola wanda suke zama. To idan mutum yana aikata istimna'i ya shiga, kamar yana gayyato da su ne, yana neman su. Idan ka shiga wannan bayi, wannan warin sanadiyan shi wannan guri mai najasa kuma wajensu ne, mana kamar ka zo ne a cikin datti sai ka zauna, ka ga dai in ka tashi dole tufarka ta yi datti. Duk wanda ya zo cikin dauɗa ya zauna, to in ya tashi dole ya ebi wasu daga ciki. To haka mutum yake kwasan shedanu. To sanadiyan wannan istimna'in da kake wasan, akwai junnun da za ta yi sha'awarka idan kai namiji ne, yayin da kake wasa da gabanta kabanka, dama aiki ne na sheda, sai ta zo sai ta juna maka. Idan ta zo ta kusance ka, za ta ci irin ni'imar da Allah ya yi maka, sai ka ta ji cewa daɗin mu'amala ga ɗa namiji kenan. Wannan wasan da kake, ita tana filin, kai ma kana filin, sai ya sawwara maka ka ji kaman kana jin kaman kana tare da mace, saboda mai shaidani ya zo ya riga ya shige ka ko ya shige ki. To haka ya mace ita ma idan tana aikata wannan istimna'in, shaidanu aljannu za su zo sai su ringa kusantarta yayin da ta sa hannunta take wasa da sauran, sai su zo su sa mata al'auransu ta dinga jin daɗi, sai ka ji daɗin ya ma wuce hankali. Wannan ya sa har mutum ya ji ya fi jin daɗin wannan abun fiye da matar da Allah ya halasta mai. Abun kunya, abun mamaki, sai ka ga mai mata huɗu yana yi. Kaga dai in ka ce dan fitar da sha'awa ne, to ga mai mata huɗu duka bai jin daɗin su. To kasancewa wannan aljana ashika ta aure ka, sai ka ga kana ta yi. Akwai wanda ma muka samu zai ce ya daina, har ya ɗau ya yi istighfari, ya kuka, ya ce ai ya daina wannan aikata abin saboda yana da mata. Amma saboda mai shaidan din sun riga sun shiga zuciya, idan yana tarawa ma da mace kwata-kwata ba zai iya jin daɗin komai ba har sai ya sawwara, ko kuma ka ji a'a gaban ma ba zai tashi ba har sai ya shiga ya je ya yi wasa da hannunsa ya tukunan zai iya shiga iyalin. Kuma da ya shiga bai wuce minti 1, minti 2 ya kawo, saboda mai abin ya kasance masa ciwo. To sai muka ga cewa ya kamata mu wayar da kai, mutum ya fahimci in dai har ka kasance kana da iyali ma kana aikata wannan abun.
To ka san cewa ko ka yadda ko kar ka yadda, shedanu sun riga sun aure ka, ma'ana ashika ta aure ka, ko kuma in kina da miji kina aikata wannan, kada'am babu haufi cewa kin samu miji aljani. Kuma wannan mijin aljanin, bari ku ga illar da yake wa ya mace kafin mu daga namiji. Wannan bai bari mace ta samu ciki, yana haifar da abin da Tura suke kira hormonal imbalance, rashin daidaito na mahaifa. Wannan jinnin za ka samu mace ai da zaran ma ta samu ciki sai cikin ya zo ya bare, da zaran ta samu ciki sai cikin ya bare. Kuma dama mu'amala da mijin ma kwata-kwata ba ta jin daɗin shi, tana mu'amala da shi ne kawai alal larurati. To idan kin fahimci wannan, ki nemi maganin jinnul ashik, ki nemi maganin jinnu da zai sa ki daina wannan istimna'in. Don idan ma an bari an haihun, sai kaga an haifo yara ga su nan su ba bil adama ba, su ba kaga yaro ya zama fitinannen yaro, bai jin magana, sannan bai shakkun kowa, kuma ya zama fitina cikin al'umma. Saboda me? Ya samu wani species din na abin da ba bil adama ba ya haɗu, kaga yaro ya zama takadari, bai jin magana. To lallai duk wanda ya tsinci kanshi a cikin aikata wannan abun, to ga yadda zai magance. Idan har mutum ya kasance haka, to ya lazinci Ƙur'ani, ya kasance mai aboki kullum. Duk lokaci 5 na sallah ya samu lokaci da zai ware ko da minti 30 ne yana karanta Alƙur'ani, yana karanta ayoyi da suke kusantar da shi daga Ubangiji, da kuma neman tsari daga sharrin shaidanu, da kuma ka yawanta tuba, ka zama mai istighfari. To a cikin bidiyo na gaba za ku ji yadda za mu ba da fa'ida da kuma ayoyi da mutum zai karanta. Yanzu saboda a gurguje babu isasshen lokaci, za mu dakata daga nan, sai kun ji mu a karo na gaba. Amma insha Allah bidiyo na gaba za mu buɗe bayanan kuma mu ba da addu'o'i da mai fama da wannan ciwon zai yi. Muna kuma sanar da ku duk inda kake a faɗin duniya za mu iya aika maka magani insha Allahu rabbi da zai magance wannan matsalar insha Allahu da izinin Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce ku huta lafiya. In wannan shine farkon ka na shiga wannan channel na Mai Godiya Online TV, to kai ƙoƙari kai subscribing, sannan ka danna kararrawa. Duk yayin da muka saki sabon bidiyo zai shigo wayanka. Kuma insha Allah yanzu za ku ji mu kullun da sabon bidiyo da zai ƙara wayar da kai da kuma yadda za a fahimci larura da kuma yadda za a magance ta. Ga WhatsApp number mu mun sa, ko ka kira mu. In kuma kana da tambaya ka kira mu kowace irin.